Burgi biyu uku ka ɗora a gurin don alama kar da kabarin ya bace maka. Ko ka samu icce mai ɗan tsayi haka nan ka tona rami sai ka binne shi a gurin kabarin daidai kafa ko daidai kansa. Gane, bi hajarin, da dutse, au nahwi, ko makamancin dutse, kana iya kasa alama a gurin. Liyudfana ilayhi man yamut min ahlihi, dan abun ne wanda ya mutu daga cikin ahlinsa. Kuma yau wannan ba zai yi. Yau da ka binne ahlinka, kamun sati ka zo malam gurin da ya cika. Musamman yanzu mutuwan da ake malam abin ya kasance ko ba ka ba. Ƙarshen zamani annabi ya ce ana yawan mutuwar kai tsaye, kuma mutuwar kai tsaye ba kyau. Annabi ya ce ku nemi tsarin Allah da mutuwar kai tsaye. Dan mutuwar kai tsaye malam za ka galibin mutum bai cika kimtsawa ba, kana cikin hayaniyarka kurum sai wani abu ya zubo maka na ajali. Na ajali ya zubo maka shi kenan ma wannan baka ma samun damar ka yi magana. Yawa haka suka rasu ɗan uwa musulmi ba tare da shiri ba. To irin wannan mutuwar annabi ta ku nemi tsarin Allah da ita. Dan abu ne wanda ba kyau. Idan kai rashin lafiya akwai kafara in dai ka hakura. Dan za ka gani wasu basu da haƙuri a kan rashin lafiya. Idan suka yi rashin lafiya malam za su ta gunguni, za su ta wasu maganganu, za su tashi gadan-gadan su nemi magani su ce ni dai in dai zan warke ko wani wa zan ba da ba haula ba rashin haƙuri ne malam. Duniya ai jarraba ce. Kuma alamar mumuni shine cuta. Annabi ya ce munafiki ba ya rashin lafiya. Dan kamar shinkafa ne malam. In ya faɗi to mutuwa. Amma baya jinya, baya rashin lafiya. In ka gan shi ya faɗi to mutuwa ce. Shinkafa ma ka dabe ko?
No.
Ni ban taɓa shuka shinkafa ba. Ni ba ta gabas ba ta yamma, tsaye take guda. Eh? Wa taɓa shuka shinkafa?
Akwai su da.
Ya? Ba wanda za shuka shinkafa. Ya take ita, tana kwanta gefe ko tana kwanta dama ko dai tsaye take?
A tsaye take.
Yawo. Har ma manzo Allah ya faɗa ba manzo Allah kamar shinkafa ne.
No.
Da ta faɗi to ta an girbe.
No.
Munafiki ma haka ne, baya rashin lafiya, da ya faɗi mutuwa ce. Wannan kuma ba ƙaramin musiba ba ce ma. Da haka annabi ya ce ashaddun nasu ibtila'al anbiya. Yayyan mutanen da Allah ya cika jarabta su da cututtuka da wannan su ne annaba. Za ga annabi in yayi masassara na mutum biyu ake dinka mushi. Dan tsabar ciwon kai sai an samu rawani an ɗaure. An ɗaure masassaran sai an samu salka 10 wanda cikin dare aka shirya su. Safin sanyi ma na safe sai a bulbula su a kai a kansa don tsabar yadda yake masassara. Haka galiba anna summa amsal fal amsal. Da haka sahabbai malam cututtuka suna roƙon Allah ya tura musu, amma cutar da ba zai hana su ibada ba. Amma mu yau ɗan uwa musulmi muna Allah Allah mu sha wancan mu kare mu yi wannan dan saboda cutar kada ta la hawla wala quwwata illa billah.
No.
Kaga wannan musiba ce wannan. Allah ya wannan kuma hatta.